Gaskiya cikin al'amuranka, kar da ka dubi wanda zai kushe ka. Alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce. Shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarrabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne. Kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja, takun saka.
Zan shiga ciki in shirya. Kai gaggawan tashi ka bar mun falo na. Idan na fito na cimma za a ga me zai biyo baya. Kira na aka yi a waya yanzu.
Gaskiya ne, Alhaji Usman. Kana neman ka haɗa takun saƙa tsakanina da kai ko? Ba wani abu, zan bar maka gida. Zan bar maka gida, gidanka ne.
Takun saƙa, oh takun saƙa, takun saƙa labari ne kan tsari.
Yawa, tashi lafiya.
Lafiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya ibadu?
Mun gode Allah, ya masu jiki kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Allah ya ƙara sauƙi.
Dama na buƙaci ganin ka ne domin yau ne za a rubuta muku sallama kamar yadda muka yi waya da kai dama. Sannan kuma ina da buƙatan a ce na ga 'yan uwan majinyacin nan, sakamakon da akwai condition ɗin da ya kamata a ce mun ɗora shi a kai, wanda in sha Allah in aka kiyaye jikin shi zai yi normal sosai sosai ba tare da wani matsala ba.
To, alhamdulillah, kuma muna godiya ga Allah. Tunda Allah ya kawo matakin samun kan wannan bawan Allah, so mu haka shine abun farin cikin mu. Saboda haka abin da nake so da kai, ranka ya daɗe, maganan bincikan ahalinsa, ka kwantar da hankalinka, tun da ya zama haƙƙi ne namu muka bige sa, sannan kuma haƙƙi ne akan mu bincike ina ne inda iyalinsa suke. Saboda haka ni yanzu babban burina, wannan bawan Allah zan je da shi gidana, zan bar shi kwana 2 saboda ya daɗe samun jin daɗin jikinsa ta yadda za mu samu daman yin magana da shi sosai. Saboda haka zan ƙoƙari wajen ganin mun bincika duk inda iyalinsa suke, za kuma a kai shi gida cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sai dai mu abin da aka yi mana, muna godiya da kulawan da aka basa. Za mu je a bincika duk inda iyalinsa suke insha Allah.
Yanzu bara na kira yaro sai je ya haɗo muku magunguna. Imran!
Ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja, ka riƙe gaskiya.
Wannan fayil ɗin wannan patient ɗin ne. Allah ka je a haɗo mai magunguna, mun sallame su yau, insha Allah yau za su wuce. Sai a haɗa magunguna da bill ɗin, komai dai ya zama cikin ready ba tare da wani matsala ba. Da Allah yana jira ne ka a samu matsala kamar yadda na rubuta nan.
Barbar gaskiya da ƙarya hujja.
So
Ka riƙe gaskiya.
Komai normal.
Alhamdulillah, muna godiya sosai, muna godiya sosai da irin kulawan da aka basa. Mun gode.
Sai Dai yanzu yana da kyau condition ɗin da za mu muka ɗora shi a kai da a kiyaye.
To insha Allah, kar ka damu, in Allah yarda za mu ci gaba da kula da shi sosai. Eh, ya kamata mu je mu ga mara lafiya don mu soma shirye-shiryen.
Za mu iya zuwa domin
Insha Allah.
Takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija.
Ya kai Bokali Ibir Ikinu, ya kai Bokali Ibir Ikinu, mai yin abin da ya so, mai dakatar da wanda ya so.
Me yake tafa da kai, Alhaji Jibrin? Ka koma ku gyara matsalolinku kafin ku iske ni. Ko ka tawa inda nake ba za ka samu ganina ba.
Ya kai boka Li'ibir Ekin, wato abin da ke tafa da ni babban matsala ce, saboda abin nan ya kai ya kawo na rasa yadda zan yi, shi yasa ma yanzu na zago na zo gare ka ya boka Li'ibir Ekin. Kai ne kaɗai za ka bani mafita. Ko kiran Alhaji Usman ban yi ba na zago ni kaɗai, ka taimaka min.
Ka mata nan! Ka mata nan! Ka mata nan! Akwai mafita! Tabbas zan baka, amma ina buƙatar haɗin kanku. Ba na buƙatar raba a cikin al'amurana. In dai kuna so in muku daidai, sai kun je kun kashe matan Alhaji Sani. Ba ni da wani magana da zan gaya muku.
Mafita.
Ba ce wannan mafita, babu wata. Ƙofar ku ta riga ta kai ƙarshe. Ka je ka bani guri, ba ni buƙatar ganin ka. Wai ka jaraba nan, ni ne ke hallakarwa, ni ne ke batarwa.
Ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Yau malma hashar ka samu malja. Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa.
Bismillah Alhaji Sani, bismillah. Wato Alhaji Sani, wannan falo nan ne masaukin da na yi maka. Kafin mu je gida. Bismillah.
Alhamdulillah.
Bismillah.
To, Alhaji Kabir, na gode, Allah saka da Allah saka da alheri.
To masha A'a, babu komai Alhaji Sani. Ai ka fi ƙarfin gaban haka a wajena.
Saka da alheri.
Ka cancanci ne maka abin da ya baka ma.
Wato Alhaji Kabir, na tsinci kaina a cikin matsanancin rayuwa.
Allah sarki.
Na tsinci kaina a cikin matsanancin rayuwa.
Allah sarki, dama haka rayuwa take.
Na tsinci kaina a cikin rayuwa mara daɗi. An cutar da ni, an zalunce ni.
Subhanallah.
Yanzu bani da wani burin da ya wuce in sadu da iyalaina.
Allah sarki.
Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin so ya wuce a misalce, shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce. Samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi ɗin ne, kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakar wa al'amuranka. Takun saƙa akwai ja'in ja, marabar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Yau malma hashar ka samu malja. Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, Takun saƙa, takun saƙa. Manufar zantuka na kai dubawa, ko me za ka yi kake aunawa. Dama sau guda ta kan iya zowa, ko da jinkirin ka yayi daɗewa. Duk rintsi ka zama mai jurewa, kun Allah kake yawan godewa. Haƙurin ka ka ƙara ninninkawa, da sannu hakan ka zai cimma ruwa. Wataran har ka zam abin nunawa, inda kai kake zuwa koyowa. Wataran za ka zama mai koyarwa, ribar rayuwa yawan jurewa. Makamancin abin da kai za a yi ma, kar ka shagalci lokaci ya sire ma. Nemo naka ko ana tara ma.
Allah sarki. Wato Alhaji Sani, gaskiya ne baka yi ƙarya ba. Dole hakika zaka so ka sa iyalinka a idanka, saboda ka ɗauki shekaru masu tsawo ba tare da ka gansu ba. Sai dai abin da nake so da kai, Alhaji Sani, zan so a ce ka ƙara haƙuri, ka bari jikinka ya ƙara ƙarfi. Ni so ko da daga nan zuwa jibi ne, sai mu je mu binciki inda iyalinka suke don ganin ka sa sa idanunka. Dama mu babban buƙatar mu Allah ya kawo ka lafiya. Tunda Allah ya sa ka dawo, in Allah da muna da yaƙini akan samun iyalinka lafiya.
Insha Allah. To ban ma sani ba suna raye ko ba su raye.
Insha Allah rabbi za mu je mu same su a raye kuma cikin koshin lafiya da kwanciyar hankali. Insha Allah.
Allah ya sa ka.
Amin don albarka annabi. Insha Allah muna sa ran kai kasance.
Allah ya tabbata.
Ai dama mu babban buƙatar mu dawowanka. Tunda Allah ya sa ka dawo gare mu, to iyalanka ma muna da yaƙini akan za mu same su lafiya.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Tsira ƙarayi maras yankewa, gundubul kulub tudun dafawa. Sa'a sahabi
Barka dai, Su'ad.
Barka dai.
Ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Ban yi tunanin za ka amsa kira ta ba, kuma sai gashi ka zo.
Gaskiya ne.
Dama wata magana ce nake so rami da kai, shi yasa na gayyace ka. Kuma na ji daɗin amsa gayyata ta da ka zo kai. To dama ba wani abu bane. Su'aib, na zauna na yi tunani ne a matsayina na mace. Na zauna na auna da hankalina. Sai na ga a duniyan nan tana da faɗi kuma cike take da abubuwan al'ajabi da yawa kuma da na ban mamaki. Shi yasa na ce ka zo, ina neman ka saboda baka haƙuri akan abin da ya wuce. Ma'ana ka yafe mu.
Ƙaunar annabinsa mu yi damƙewa, sunnar samu dinga kwaikwaitawa, don hanyarsa ce take ɓullewa. Duk girma gare shi ya yi tikewa, babu irin sabar batun gwamawa, duk daraja gare shi ta yi tarewa.
To, ikon Allah, Sadiq kuma ina ya shiga? Allah Ubangiji ka da mana da shi lafiya. A'a, duk ta inda ake tunanin za a ji motsin shi, ba a ji ba, an kira waya, ba a ji motsin shi ba. To, a'a. Allah ya da mana da shi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, Sadiq.
Bismillah, ina ka shiga Sadiq? Nake ta neman ka. Duk ta inda zan neme ka Sadiq, na ba da cigiyanka, na kira waya, wayanka a kashe. Sadiq, ina magana ka tsaya kaman baƙo. Bismillah, ka zauna mana. Haba Sadiq, me yasa ka zaɓi barin gidan nan? Sakamakon ka san baka da gatan da ya wuce gidan nan. Kar ka manta, sanin kanka ne, ka san halin mahaifinka, murɗaɗɗen mutum ne. Sadiq, haka nan za ka yi haƙuri da halin shi. Sadiq, ina ta magana baka ce min komai ba.
Insha Allah Hajiya, ba zan ƙara yunƙurin barin gidan nan ba. Amma sai dai ina so, ina neman wannan alfarma a gare ki da ki taushe Alhaji da ya janye ƙudurinsa a kan abin da nake so. Saboda matuƙar bai janye ƙudurinsa dangane da abin da nake so ba Hajiya, zan iya kashe kaina.
Kisa kuma Sadiq?
Ƙwarai kuwa Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisa. Ba zan iya bari ko in ga wani ya auri Hafsa ba ni ba. Wannan shine mafita a gare ni, Hajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe.
Wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa Plaza, daidai 'yan lemu.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247982. Sai kun zo.